Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an kammala tattaunawa tsakanin Rasha da Ukraine a rana ta biyu a birnin Geneva. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna matuƙar damuwa akan yadda ake samun ƙaruwar hare-haren jirage marasa matuƙa tsakanin ɓangarorin da ke gaba da juna a ƙasar Sudan. A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa akan yadda cutar zazzaɓin Lassa ke ci gaba da yaɗuwa a sassan ƙasar da kuma yadda ta shafi ma'aikatan jinya.
Barazana ita ce cutar na ta yaɗuwa cikin ma'aikatan masana'antar lafiyan na haɗa kashe-kashe, shi yasa hankalinsu ya tashi cewar wannan cutar tana ta yaɗuwa cikin al'ummar ƙasarmu da kuma ƙasashen Afirka ta Yamma.
A jamhuriyar Nijar, hukumomi da malaman addini ne suka yi kira ga al'ummar ƙasar da su haɗa kai a wannan lokaci na farkon azumin watan Ramadan.
Wannan dama ce ga Majalisar Musulunci ta aika saƙon kira ga dukkan 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu abin da suka saba na addu'o'i, wato game da ƙasar nan, Allah ya zama da ita lafiya.
To za ku kuma ji abubuwan da ya kamata musulmi ya mai da hankali a kai a watan Ramadan. Amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
An kammala karo na uku na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine bayan shafe kwanaki 2 ana wannan zagaye a birnin Geneva, inda aka tattauna tsawon sa'o'i 2 a yau. Babban mai shiga tsakani na Kyiv, Rustem Umerov, ya ce tattaunawar wadda Amurka ke jagoranta na da wahala da sarƙaƙiya, sai dai ya ce ana samun ci gaba. Shugaba Zelensky ya ce makomar yankunan da ke gabashin Ukraine da aka mamaye da makomar cibiyar nukiliya ta Zaporizhzhia su ne a batutuwa masu mahimmanci da har yanzu aka kasa cimma matsaya kansu. Bangarorin biyu sun ce an shirya ci gaba tattaunawa nan gaba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa game da yadda ake samun ƙaruwar amfani da jirage marasa matuƙa daga ɓangarori biyu da ke yaƙi a Sudan wajen kai hare-hare kan wuraren da ke da tarin al'umma. Hakan na zuwa ne bayan wani hari da aka kai a yau Laraba a birnin El Sunut da ke kudancin Kordofan, inda aka kashe tare da jikkata fararen hula. Majalisar ta ce harin jirgi mara matuki na baya-bayan nan ya faɗi ne kan kayayyakin more rayuwa na fararen hula, inda ya ritsa da mutane ya kuma ƙara ta'azzara matsalar jin kai a yankin. A makon da ya gabata kaɗai an kai hari kan wata kasuwa da makarantar firamare da wani wurin ajiyar man fetur a yankin Kordofan da yammacin Darfur. Masu bincike sun ce yankunan da aka fi noman gahawa a duniya na fuskantar ƙaruwar kwanakin da ake samun tsananin zafi mai haɗari a kowace shekara saboda sauyin yanayi, wanda kuma ke barazana ga yawan gahawan da ake samu da kuma ke sa farashin su hauhawa. Ƙungiyar bincike mai zaman kanta Climate Central ta ce a ƙiyasi an samu ƙaruwar kwanaki 47 da ake samun yanayin zafi kowace shekara tsakanin 2021 zuwa 2025 a ƙasashen da ke samar da kusan baki ɗaya gahawan da ake samarwa a faɗin duniya. Farashin gahawan Arabica da Robusta ya ninka kusan sau biyu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana cewa a shirye yake ya amince da haramtawa ƙananan yara amfani da shafukan sada zumunta a yayin da wasu ƙasashen ke ƙoƙarin aiwatar da hakan. A wata hira da ya yi a wani shirin rediyo ta intanet, Merz ya bayyana damuwarsa game da tasirin da shafukan sada zumunta ke yi kan ƙananan yara da matasa. Ya ce duk da dai yana yin taka-tsantsan wajen haramta wani abu, ya ce yara na buƙatar samun lokacin yin karatu da wasanni. An yi ta samun masu gabatar da ƙudurin haramta amfani da shafukan ga yara daga jam'iyyarsa ta CDU da ma jam'iyyar haɗaka ta SPD. A shekarar da ta gabata, Australia ta kasance ƙasa ta farko da ta haramta wa 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta.
Shugabar Bulgaria Iliana Iotova ta sanar da gudanar da zaɓen wuri a ƙasar. Za a gudanar da babban zaɓen a ranar 19 ga watan Afrilun wannan shekara. Ta kuma naɗa mataimakin shugaban babban bankin ƙasar ya jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya. Zaben da za a yi wannan karan zai kasance zaɓe karo na takwas cikin shekara 5 a ƙasar. Gwamnatin ƙarshe a ƙasar ta sauka a watan Disamba, kwanaki ƙalilan kafin 'yan majalisa su kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa da gwamnatin. Hakan kuma ya biyo bayan shafe makonni ana zanga-zanga kan matsin tattalin arziki da kuma gaza magance cin hanci da rashawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To an kammala tattaunawar zagaye na uku tsakanin Rasha da Ukraine a rana ta biyu a birnin Geneva, inda a zamansa na yau ɓangarorin biyu sun shafe sa'o'i 2 ne kacal suna tattaunawa da juna. Babban mai shiga tsakani na ƙasar Ukraine ya ce tattaunawar wato sulhu neman sulhu da Amurka ke jagoranta ta kasance mai wahala da sarƙaƙiya, sai dai ya ce duk da haka an samu ci gaba. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
A baya-bayan nan Shugaba Donald Trump na Amurka na cewa kamata ya yi Ukraine ta miƙa wuya domin samun nasara a tattaunawar da ake yi a Switzerland, ba tare da ya ambato Rasha ba. Fadar Kremlin dai bata sauya matsaya ba kan aniyar mallakar wasu yankunan Ukraine. Wakilin Trump na musamman Steve Witkoff ya wallafa sako a shafinsa na X inda ya ce nasarar Trump ita ce gayyato ɓangarorin da ke yaƙi da juna kan teburin sulhu, an kuma samu gagarumin ci gaba, suna alfaharin aiki da gwamnatin Trump wadda ke ƙoƙarin ganin an dakatar da zub da jini tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya sha nanata cewa an tilasta a ƙasarsa miƙa wuya ga buƙatun Rasha, amma ita ta hau teburin naƙi. Akalla kashi 20 cikin 100 na Ukraine Rasha ta mamaye, ciki har da babban yankin da ke gabashin Donbass. Kuma burin Kremlin shine Ukraine ta miƙa mata ikon sauran yankin, wani abu da Ukraine ɗin ta ce ba za ta sabu ba. Ukraine ta ce dole a cimma matsaya kan ingancin tsaronta daga ƙasashen Turai da Amurka kafin cimma duk wata yarjejeniya da Rasha. A jiya Talata Zelensky ya shaida kafar yanar gizo ta Axios cewa babu adalci a yadda shugaba Trump ke hurawa Ukraine ɗin wuta a cimma yarjejeniyar, to amma ita kuma Rasha lallaba ta ake yi.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta gayyaci jakadar Rasha da ke birnin Accra domin ya yi bayani kan zargin wallafa hotunan batsa na matan ƙasar ba tare da masaniyarsu ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata, ma'aikatar ta ce an gayyaci Sergei Bortnikov domin tattaunawa kan abin da wani da ake zargi ɗan ƙasar Rasha ne ya aikata, wanda ke da alaka da yaduwar hotunan. Ga rahoton Umar 'Yan Leman.
Gwamnatin ta ce ta yi amfani da taron ne domin nuna rashin jin daɗin ta matuƙa game da abin da ta bayyana a matsayin mummunan hali na mutumin, wannan ta ce ya saɓa dokokin Ghana ƙarara. Ta ƙara da cewa hukumomin Ghana na neman haɗin kan Rasha domin tabbatar da an yi wa waɗanda lamarin ya shafa adalci. A cewar sanarwar, jakada Bortnikov ya amince cewa an tauye haƙƙin sirri da mutuncin waɗanda abin ya shafa. Sannan ya yi nuni da abin da ya kira babban ƙalubale na laifukan intanet da lamarin ya ƙunsa ya kuma bayyana. Sannan ya yi nuni da abin da ya kira babban ƙalubale na laifukan intanet da lamarin ya ƙunsa. Ya kuma bayyana shirye-shiryen Moscow na yin haɗin gwiwa da Ghana kan wannan batu. Sai dai jakadan ya ce bai zai iya tabbatar da asalin ƙasar mutumin da ake tsake korafi a kansa cikin bidiyon ba. Ya bayyana cewa sunan da ke yawo a kafofin watsa labarai ba sunan 'yan Rasha ba ne da aka sani. A maimakon haka ma wata kalma ce ta batsa ko rashin tarbiyya a yaren Rasha. Jakadan ya nuna cewa irin ayyukan da ake zargin mutumin ya aikata a wasu ƙasashe sun riga sun zo gaban hukumomin Rasha, kuma ƙwararru na gudanar da bincike a kai. A cewar ofishin jakadancin Rasha a Ghana, ya yi alkawarin raba bayanan da za su taimaka wajen cafke wanda ake zargi domin fuskantar shari'a. Ma'aikatar ta tabbatar wa jama'a cewa za ta dogara da kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin Ghana da Rasha, sannan za ta yi amfani da dukkan hanyoyi da matakai na ƙasa da ƙasa don ganin an yi wa matan adalci duk da rashin wata yarjejeniyar miƙa masu laifi da ke tsakanin ƙasashen biyu. Wannan martanin ya biyo bayan wasu bidiyoyi da suka karaɗe kafofin TikTok da Telegram Da sauran shafuka waɗanda ake zargin wani ɗan ƙasar Rasha ne ya ɗauka yana lalata da wasu matan Afirka, lamarin da ya tada hankali kan batun keta sirri da amincewa da kuma cin zarafi.
Rahoton da Umar Shehu Elleman ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen zazzaɓin lasa a sassan ƙasar, wani abin damuwa shine yadda cutar ke ƙara shafar ma'aikatan lafiya da ke sahun gaba wajen yaƙi da ita. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce a iya mako ɗaya na tattara alƙaluman a bana, ma'aikatan lafiya sama da 15 ne a jihohi daban-daban suka kamu da cutar, yayin da aka tabbatar da mutuwar mutum biyu daga cikinsu. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ta fitar sun nuna cewa a cikin makonni 5 na farkon shekarar nan kaɗai, mutum 31 ne suka rasu sakamakon cutar. Haka kuma an samu rahoton mutane sama da 754 da ake zargin sun kamu da cutar a ƙananan hukumomi 33 da ke cikin jihohi tara na ƙasar. Bayanan sun kuma nuna cewa ba wai kawai dawowar cutar ake fuskanta a wannan lokaci ba, har ma da ci gaba da raunin matakan kariya a wasu cibiyoyin lafiya, lamarin da ke jefa ma'aikatan kiwon lafiya da ke sahun gaba cikin haɗarin kamuwa da cutar. To kowace irin barazana ce ma'aikatan lafiya ke fuskanta a wannan yanayi? Farfesa Abdulsalam Nasidi masanin harkokin kiwon lafiya ne kuma shugaban masana'antar samar da magunguna ta Ama da ke Kaduna, ya mun ƙarin bayani.
Barazanar ita ce cutar na ta yaɗuwa cikin ma'aikatan masana'antar lafiyan, na hada kashe-kashe, shi yasa hankalinsu ya tashi cewar wannan cutar tana ta yaɗuwa cikin al'ummar ƙasarmu da kuma ƙasashen Afirka ta Yamma. Waɗanda suka kamu da cutar ba su da makariya a wajen aikinsu isassu da wanda za su iya su yi amfani da shi don su kare kansu.
Yaya girman matsalar take, musamman ga wanda idan ya kamu da cutar, irin yanayin yadda take a jikinsa?
Alamomin shine za akwai zazzaɓi, akwai ciwon kai, akwai ciwon gaɓoɓi, yadda duk ka san cutar cizon sauro da su typhoid haka yake ɓullowa, amma aka ɗan jima sai ka ga kawai wanda ya kamu da cutar shi ma ya fara zub da jini daga hanci, daga ido, daga ko'ina. Abin da kuma ke sa mutane ke damuwa shine waɗanda suka kamu da cutar fiye da kaso 50 a cikinsu suna iya su mace in ba wani gaggawa an cece su ba.
Akwai rigakafin wannan cuta ta lasa kawo yanzu?
Babu takamaiman rigakafi banda yadda muke ta yaƙi da wancan cututtuka su Ebola da COVID.
Ta yaya za a kauce wa kamuwa da ita wannan cutar?
A ƙarfafa wato health education da kuma ƙarfafa abin da muke kira IPC, wato infection prevention control, a tsakanin ma'aikatan lafiya don su san yadda za su yi su kare kansu da kuma tabbatar da cewa gwamnatocinmu sun taimaka an samo wannan allurar rigakafin.
To su hukumomi me ya kamata su yi?
To abin da ya kamata hukumomi su yi shine su tabbatar cewar an samo wannan allurar rigakafin da kuma su samo kayayyakin da za a yi yaƙi da wannan cutar tun ba a masana'antar lafiyarmu ba, asibitocinmu wanda yanzu da yawa ba su da wannan kayayyakin yaƙi da wannan cutar.
Cutar lasa, wadda ta samo asali daga cikin ɓeraye da kuma ke janyo tsananin zazzaɓi, na ci gaba da yaɗuwa a yammacin Afirka, inda Najeriya ta kasance cikin jerin ƙasashen da ake samun ƙaruwar masu cutar. Ƙwararru sun ce sauyin yanayi da kuma cunkoson al'umma a wuri guda na cikin abubuwan da ke ta'azzara cutar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cutar lasa na iya zama annoba a duniya, inda ƙasashe kamar Burtaniya da Amurka suka ayyana ta a matsayin cuta mai haɗari. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 3 ne da kusan minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da kusan minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Ta nan gaba a cikin shirin za mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda hukumomi da malaman addini Sun yi kira ga al'ummar ƙasar ta Nijar da su haɗa kai a wannan lokaci na farkon azumin watan Ramadan. Majalisar Musulunci ta Nijar ta yi kira ga al'ummar musulmi da su ƙara addu'o'i domin neman zaman lafiya. Tana mai cewa ƙasar na fuskantar yanayi na rashin tsaro sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Shi ma Prime Ministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kira ga 'yan ƙasar da su haɗa kai a wannan lokaci mai cike da ƙalubale ga ƙasar da kuma al'ummarta. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin sanarwar da ta fitar ta ganin jinjirin watan Ramadan, Majalisar Musulunci ta ƙasa ta yi amfani da damar wajen kira ga al'umma musulmi da su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su kasance masu yafiya tsakaninsu da kuma yawaita addu'o'in neman zaman lafiya a wannan ƙasa da har-haren 'yan bindiga ke daɗa ta'azzara, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Ahmadu Tijjani, mamba a Majalisar Musuluncin ta ƙasa, ya bayyana.
Wannan dama ce ga Majalisar Musulunci ta aika saƙon kira ga dukkan 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu abin da suka saba na addu'o'i, wato game da ƙasar nan. Allah ya zamanar da ita lafiya, Allah ya zamanar da mu lafiya, a lullunka a lullunka. Dama ce Allah ya ba mu, wato wata ne na karɓar addu'a, wata ne na ibada, wata ne na kusanci ga Allah.
Ta haka shi ma'ana shi ɓangare firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ma al'ummar ƙasar fatan samun sa'ida a cikin wannan wata, tare shi ma da kira ga 'yan ƙasa da su haɗa kai a wannan lokaci mai cike da ƙalubale ga ƙasar da kuma al'ummarta.
Le président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani, demande à l'ensemble de nos compatriotes d'intensifier les prières et les bonnes œuvres pour implorer
Ya ce a madadin shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahman Tchiani ne yake kira ga 'yan ƙasa da su ƙara addu'o'i da ayyukan alheri don roƙon Allah domin ya saukar da rahamarsa ga ƙasar don dawo da zaman lahiya cikin sauri, ƙarfafa haɗin kai tsakanin jama'a, haɗin kan jama'ar IOS da kuma zaman lafiya a cikin yankin da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.
au sein de la Confédération de l'AES et de l'ensemble de la Oumma islamique et au-delà dans le monde entier.
To ko yaya 'yan ƙasar suka ji da wannan kira na haɗin kai a wannan lokaci? Wasunsu sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Babu abun da yake kamar mutane su haɗa kansu, a yi haɗa kai, a yi addu'o'i, a kama juna domin ƙasarmu ta samu sauƙin wasu abubuwa. Wannan kira ne mai muhimmanci wanda kuma duk ɗan ƙasa ya kamata ya bi wannan umarni.
In muka haɗa kanmu, yana nufin dukkan nafilolin da za a yi a masallatai, duka ibadan da za mu yi, za mu ma juna fatan alkhairi kuma mu yi wa ƙasarmu baki ɗaya. Kuma shi haɗin kai abu ne mai muhimmanci a lokacin da Allah ke saukar da ni'imar shi da rahamar shi ta watan Ramadana. In kanunmu sun haɗu, wasu masu gaba da juna da wanda ba su jin daɗin juna, dama ce ta su yafe ma juna.
Yana da kyau mu ɗan yi tuni kaɗan. Tunda in mun duba abubuwan da suka wuce, ina ji 'yan Nijar sun zama ɗaya, sun so ƙasarsu, kuma duk duniya wannan ta shaida da wannan kishin ƙasa da aga 'yan Nijar gabaki ɗayansu. Zancen son ƙasa da kishin ƙasa da tahiya tare, sai dai waɗansu ƙasashen su yi kwaikwayo da mu, amma babu zancen komawa da baya.
Jamhuriyar Nijar, duk da kasancewarta ƙasar da ta amince da addinai da yawa, galibin al'ummar dai musulmi ne. Watan Ramadan kuma na da muhimmin matsayi a rayuwar addini da zamantakewa ta 'yan ƙasar, tare da tasirin tattalin arziki da al'adu masu muhimmanci.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To a Najeriya ma malaman addinin Musulunci na ci gaba da bayani kan abubuwan da ya kamata musulmi ya riƙa yi yayin wato da aka soma azumi. Malam Junaid Abubakar Bauchi malamin addinin Musulunci ne a Najeriya, kuma Fatima Othman ta zanta da shi kan muhimman abubuwan da ya kamata mai azumi ya mai da hankali a kai.
Muhimmin abin da mutum ya kamata ya fara fuskantar watan Ramadana da shi, mutum ya kyautata niyyansa na fuskantar watan Ramadana, shi kuma kyautata niyya shi ginshiƙi ne a cikin ibadu gabaki ɗaya. Na biyu kuma at-taubatun nasuh, mutum ya yi niyyan tuba da komawa zuwa ga Allah. Saboda shi azumi, Allah Ubangiji yana son bayansa ne ya fardanta musu azumi domin ya ba su daman gafarta musu zunubansu. Na uku kuma akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa min Allahi min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Idan mutum ba zai bar maganan ƙarya da kuma shaidan ƙarya da kuma surun bahana na maganganun da ba su da amfani ba, to.
To gwara ma ya ma bar abincinsa ya ci ya sha, dan Allah ba zai karɓi azuminsa ba.
Yaya ya kamata ruhina da gangar jikina da tunanina su kasance don karɓar azumin watan Ramadan?
To tambaya ne wannan mai girma mai kyau kuma. Da ruhi da jiki da rai abubuwa ne mabambanta, wanda kuma su ne matakan da ake bauta ma Allah a ciki. Shi ruhi shine ainihin abin da mutum yake rayuwa da shi. Shi kuma rai shine abin da ya riƙe sha'awan mutum da cinsa da shansa. Shi kuma gangan jiki shine wanda yake cin abinci da sauransu. To shi gangan jiki ya kamata ya zamanto yana yawan ta yin ibada. Shi rai ya kamata ya zamanto ya fuskanci Allah ta wajen wato nisantan abin da Allah Ubangiji ya hana. Shi tunani ya kamata shi kuma ya zamanto baya tuna abubuwa na saɓon Allah, baya aikata abubuwan da Allah Ubangiji bai yarda da shi ba, kaman mutum yana kalla kallon fina-finan banza da kuma munanan tunani da munanan zato ma Allah. Duk lokacin da mutum ya ɗauko kansa ya dawo da kansa ma Allah Tabaraka wa ta'ala, to dai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To mutum ya fara fuskantar da ruhinsa da gangan jikinsa da kuma ransa a watan Ramadana da waɗannan abubuwa.
To Malam, akwai bambanci tsakanin shirin da mace za ta yi da shirin da namiji zai yi don tunkarar azumi?
Duka ɗaya ne, da shirin mace da shirin namiji duka ɗaya ne, saboda kowa ana son ya dage ne da ibada. Kuma babu bambanci tsakanin mace da namiji wajen bautan Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma neman yardan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai dai ita mace tana da takalif na wahalhalu na abin da ya shafi kula da iyalinta da kula da mai gidanta da kuma kula da ɗawainiyan wato ci da sha da kuma sahur da buɗe baki. To lallai mace da ta fuskanci wani abu ne na musamman wanda shi ma namiji ana son ya shigo ciki ya zamanto mai tayawa, mai tausayawa, mai jin kai, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai azumi yana da farin ciki ne guda biyu, yana da farin ciki lokacin da aka kawo masa abun buɗe baki, sannan kuma yana da farin ciki lokacin da yake haɗuwa da Ubangijinsa Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka babu wani bambanci tsakanin tanadin da mace da namiji da su yi, kawai wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, a haka dai kowa ya yi iya ƙoƙarin shi.
Imam Junaid Abubakar Bauchi, malamin addinin Musulunci a Najeriya. To har ila yau a Najeriya, da ƙungiyoyin kare fararen hula ne a ƙasar ke ci gaba da martani kan amincewar da majalisun dokokin ƙasar suka yi na sabuwar dokar zaɓen ƙasar bayan muhawara mai zafi kan yadda za a riƙa tura sakamakon zaɓe. Ƙungiyar CISLAC mai rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya ta ce har yanzu lokaci bai ƙure ba. Ana iya sake gyara dokar zaɓen idan har bukatun 'yan ƙasa aka sa a gaba. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban CISLAC, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Mu dai muna ganin cewa abin da 'yan majalisa suka yi bai daidai da roƙon ko kuma neman da 'yan Najeriya suka yi ba da ƙungiyoyi irin namu da suke neman a kawo a gyara a cikin harkar zaɓe don a tabbatar da gaskiya da adalci. Kuma abin da 'yan majalisa suka yi, sun wakilci san ransu, ba wai sun yi ne wannan dan gyaran ƙasa ba ne ko kuma gyaran 'yan ƙasa. Yau shekara 3 'yan Najeriya suna fafutukar cewa 'yan majalisa su tashi tsaye su yi ƙoƙari su gyara kundin zaɓen ƙasa don a kawo inganci, a kawo sahihanci, a kawo gaskiya da adalci, kuma a ba 'yan Najeriya dama su shiga cikin zaɓe don a daɗa bunƙasa demokuraɗiyya, kuma a tabbatar da cewa waɗanda suka yi nasara an ba su, waɗanda ma ba su yi nasara ba su tabbatar cewa su yadda cewa sun haɗi.
Amma baka ganin cewa tunda sun yi la'akari da cewa wani guraren za a samu matsalar rashin intanet ɗin, don wanda hakan na da kyau a shigar da shi, wanda kuma bayan an sa ana samun intanet a ɗora shi a kai? Ba kwa ganin cewa wannan ba laifi ba ne ba tun daga abin dubawa ne?
Irin dukiyar da aka ware na yin zaɓe a Najeriya da kuma irin haɗin kan da za a iya samu da masu kawo wato kamar network kamar su MTN da su Glo da sauransu, in an ga dama wannan duk ba matsala ba ne. Sai dai kawai tun da an riga an kudure cewa sai an yi dangwalen nan, sai an yi rintan zaɓe, sai an yi rashin gaskiya da adalci, to shine fa. Amma wannan ba maganar ma fa wai ana maganar yin zaɓe da tarihin wannan fasaha ba ne, ana maganar kawai miƙa saƙo ne fa. Yanzu nan ko a ina kake zaka iya ɗaukan wayarka, zaka iya tura saƙo ya shiga ko text message ko WhatsApp.
Mun san ana yin wannan. To me isa kawai dan an zo harkar maganar zaɓe a tabbatar da cewa dokar zaɓe an kawo gaskiya da adalci a cikinta, wasu za su tashi su ringa kawo wasu maganganu waɗanda kowa ya riga ya san cewa maganganu ne na kawai son rai?
Wanda mataki ya rage muku yanzu tun daga shi an amince da dokar?
Za mu ci gaba da kiran su don su gane kan cewa akwai kure, saboda ita dokar ƙasa ai a kowane lokaci ana iya gyara ta. Ko ma an tafi harkar kafin a ma zaɓen ma za a in dai suka tsaya suka yi tunani suka ga cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma 'yan ƙasa sun yi Allah wadai da shi, kuma ƙasashen duniya ma sun yi Allah wadai da shi, to ina ga cewa in dai suna son su tsira da mutuncin su, in suna so su bar su ranar gari gobe, to za su iya dawowa su yi wannan gyaran. Amma ni a ce wai kawai dan ana so a faranta wasu tsirari da suke ganin cewa ba za su iya cin zaɓe ba sai an yi mugu-mugu, ni ina ga wannan ba daidai ba ne.
Auwal Musa Rafsanjani kenan, daraktan cibiyar kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya, wato CISLAC. Ta hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da asusun neman wato kuɗi fiye da dala miliyan 1 domin taimakawa, wato dala biliyan 1 domin taimakawa 'yan ƙasar Sudan da ke sa mafaka a wasu ƙasashe bakwai. Manufar shirin ita ce samar da kayan agaji ga 'yan Sudan 'yan gudun hijira kusan miliyan 6 a ƙasashen da suka hada da Chadi da Masar da Habasha da kuma Sudan ta Kudu. Ga rahoton wato Badriyya Tijjani Kalarawi.
Sanarwar na zuwa ne bayan rahotannin da ke zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa 'yan tawayen RSF da kuɗaɗe da horon soji da kayan aiki. Sai dai Daular Larabawan ta sha musanta hakan da nanata cewa ba ta da hannu a yaƙin da ake yi a Sudan ko akan munanan abubuwan da ke faruwa. Yaƙin basasa dai ya ɓarke a Sudan ne a watan Afrilun shekarar 2023, yaƙin da ya fara da kokowar karɓe ikon ƙasar tsakanin sojin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Janar Abdel Fattah al-Burhan kuma madugun 'yan tawaye Muhammad Hamdan Dagalo da ake kira Hemeti. Ƙasashe da dama sun yi ƙoƙarin shiga tsakani kamar Amurka, wadda ta jagoranci zaman sulhu a birnin Jidda na ƙasar Saudiyya, da kuma ƙoƙarin da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi. To amma kawo yanzu lamarin ya ci tura, an gagara cimma tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji kuwa sun ce yaƙin ya janyo aikin jin kai mafi muni a duniya. An kashe dubun dubatar farar hula, inda wasu ke cewa akalla mutum 150,000 ne suka mutu, wasu miliyan 14 sun rasa mahallansu a cikin Sudan da kuma ƙasashe makwabta.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To wani babban jami'i a gwamnatin Trump ya yi cikakken bayani game da abin da ya ikirarin cewa China ta yi gwajin makamin nukiliya cikin sirri a shekarar 2020. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Christopher Yu ya ce ya kamata Beijing ta fito ta kare kanta game da gwajin. Ga fasar rahoton Peter Bowes.
Christopher Yu ya yi iƙirarin cewa China ta gudanar da gwajin ne a wata cibiya a Kazakhstan kusan shekara 6 da suka gabata, kamar yadda bincikensu ya nuna. Ya ce alamu sun nuna an samu fashewa, kuma fashewar ba ta yi kama da ta nakiya ko girgizar ƙasa ba. Mr. Yu ya ce babu abin da mutum zai yi tunani illa gwajin makamin nukiliya aka yi. China ta musanta gudanar da gwajin ta ƙarƙashin ƙasa bayan fara zargin tun a farkon wannan watan. Sai dai hukumar da ke sa ido da gano gwajin makamin nukiliya ta ce babu wasu isassun bayanai da ke tabbatar da ikirarin na Mr. Yu. A watan Oktoban shekarar da ta gabata, shugaba Trump ya yi wani rubutu yana mai ikirarin cewa saboda wasu ƙasashen na gwajin makamin nukiliya, ya bayar da umarnin fara gwajin makaman nukiliya na Amurka. Rabon da dai Amurka ta gudanar da gwajin makamin nukiliya tun a 1992.
A gaida Awal da fasar rahoton Peter Bowes. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp Domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To babban labarinmu a shafinmu na bbchausa.com shine Ramadan da Land, bambanci tsakanin azumin musulmi da na Krista. Masu sauraro, a nan za mu sallama da ku a madadin Zubairu Ahmad da ya tsara shirin da Fatawul Muhammad da ya tsara mana sauti. Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.